Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokin rayuwa kashi na 68. Aliyu ya nuna Khalifa hanya yana jin kamar ya kai masa duka. Please. Khalifa ya kalli Emily yana mamakin yau shi ke zaune a ƙasa tana kan kujera. Yau shi ya je neman yafiyarta tana ƙin yafe masa. Yau ita take da mijin da yake kira da mai gidansa. Ga duniya ta samu tana gida mai kyau. Gaba ɗaya ma ta sauya kamar ba ita ba. Babu wanda zai faɗa wa cewar ya taɓa aurenta ya yadda. Baya son jayayya da Aliyu saboda ta ɓangarensa albashi ke shigo masa, duk da baya tuƙa musu mota a yanzu. To, na barki lafiya Aisha. Ina jiran ranar da zaki yafe min. Mun gode Hajiya. Ya nufi hanyar fita yana hawaye, mahaifiyarsa kuma na kuka wiwi. Kawunsa kamtin da aka shigo ya ma kasa cewa komai. Bayan sun fita, Mama Baraka ta kai hannu ta shafe fuskar Emily. Don Allah ina sake roƙon yafiyarki. Ki yafe min. Duk ni ce sila shiga ki wannan halin. Emily ta kwanta jikinta tana kuka. Mama Baraka ma kuka take tana ƙara jin tausayin Emily sosai. Aliyu ya sauke kansa ƙasa. Fatima ta nufi inda yake tsaye. Wane ne wannan? Ni ban gane abin da ake ba. Mahaifin London ne. Amma fuskarsa ta ƙone, fatan wuyansa ta haɗe. Gobara aka yi a fuskarsa? Aliyu ya yi murmushi, ya duka ya ɗauki Fatima ya fice da ita yana mata hira. Na wahala, a baya rayuwa bata ɗanɗana min daɗi ba. Na shiga tasku kala-kala, an nuna min ƙyama. Babu wanda yake damuwa da matsalata. Na zauna a gidan Khalifa abin da zan ci ma sai da ya gagare ni. Sai na yi wankau. Ina jin ciwo ya hana ni zuwa asibiti, kamar zan haifi shege. Amma da amaryarsa ta samu ciki suka riƙa murna. Ni gaba ɗaya ban haifi yarana da farin ciki ba. Mazan nan biyu ba su ɗanɗana min komai ba sai azaba da rashin imani. Ba na ƙaunar ko ɗayansa har abada. Emily tana faɗa tana kuka. Mabaraka ta kasa cewa komai saboda ta san ita ce silar komai. Da a ce bata jefar da ‘yarta ba, da duba wannan labarin ake ba. Suna haka ‘yar da Ammi ke riƙo ta shigo da sallama, Mama Baraka ta amsa, Emily na share hawaye. Har ta gaisa da Mama Baraka ta tambayi Fatima idan tana kan Emily. Fatima kamar tana waje ko? Tare da Aliyu. Oke, bara na tafi, dama na zo ɗaukar ta ne. Babanta yana can yana jira. Oke, tana nan waje. Ta miƙe tsaye sai Emily ta nuna mata ledojin da ke gefen kujera. Ki tafi mata da wannan kayan nata ne. To, ta ɗauka ta fice. Aliyu bai dawo falon ba sai da ya tabbatar da hankalin matarsa ya ɗan kwanta. Da ya shigo sai yake ta kallon fuskarta. Baya son ya zancen ta sake tana damuwar, kuma yana son ya rungume ta ko za ta ji sanyi. Don haka ya ce bari mu tafi gida, dare yana yi. Direban ya ɗauki Fatima sun tafi. Eh, ta shigo nan ai. Yarinyar da ta kawo ta, ban san ko za su sake kawo ta ba ko kuma a'a. Ya ce zai bar ta a gurin Ami ai. Idan tana nan da sannu za ta da hannunmu. Ita da kanta za ta yi hankalin yin haka. Haka ne. Haka ya miki Aisha? Idan bai miki ba, kina da haƙi sai a masa magana. Mama Baraka ta tambaya. Yayi, ko ba komai ya kula da ‘yarsa, ba kamar Khalifa ba. Sai da suka ƙara ɓata minti 30 sannan suka yi Mama Baraka sallama. Dab da za su fita take tambayar ‘yan uwanta. Mama Baraka ta ce mata suna ɗaki, ita ta hana su fitowa saboda abubuwan da ta san za su faru. Emily ta shiga ta gaisa da su, suna ta murna ganinta har da rungume ta. Sannan suka fito gaba ɗayansu suka rako ta har gurin mota ta shiga. Da suka isa, Aliyu ya buɗe mata mota ta fita, ya sa hannayensa ya share mata hawayen da ke mata zuba. Kukan na ya isa haka kalbina. Na tuna ɗana, Davito bai taimake shi ba da Allah kaɗai ya san irin azabar da zai sha. Ta faɗa jikin mijinta tana kuka, sai ya rungume ta yana shafa bayanta. In dai zaki tana rayuwar baya ne, zaki ta kuka da baƙin ciki. Ki manta da komai don Allah. Ba na son kukanki balle na ganki a damuwa. Ya duka ya saka hannayensa biyu ya ɗauke ta ya nufi ƙofar falon. Da zai buɗe ƙofar falon, sai ta raba ƙafafuwanta biyu ta maƙale masa. Ya yi sama da ita ya saka mukulli ya buɗe, sannan ya tura ya shiga da ita. A hankali ya zauna akan kujera tana maƙale a jikinsa kamar yadda yara suke yana shafa bayanta. Hausawa suka ce macen da ake so ‘yar gata ce a gurin mijinta. Haka Aliyu ya yi ta rarrashin matarsa. Kayan daɗin da ya siya mata ma da ya ɗauko, da kyar ya samu ta sha ice cream ɗin da ta fara narkewa. Ya buɗe biskit ya bata piece ɗaya, ta ci ta kau da kai.
Ta kwana da tunanin abin da Khalifa ya mata da kuma London. Hakan ya sa ta mafarkin ɗanta. Aliyu na zaune kusa da ita yana latsa waya, ya ga hawaye yana sauko mata. Sai ya kai hannu ya share. A firgice ta farka har sai da ya riƙe ta. "Lafiya? I'm here, no one can hurt you." Ya dawo da ita jikinsa, ya mata addu'a, ya tofa mata, ya shafe mata jiki. Sannan ya buɗe ƙur'anin wayar sai soma karantawa, sautinsa na fita. Har sai da bacci ya sake ɗauke ta, sannan ya ajiye lulluɓe ta. Ya kashe wutar ɗakin ya rungume ta sosai yadda ba za ta ji tsoro ba. Ya san ta kwana da zazzaɓi saboda a ƙirjinsa ta kwana jiya. Da haka bai bari ta shiga kicin ba, shi ya shirya masa komai na karyawa. Da ya kawo kuma ta gagara cin komai, ya taɓa jikinta. "Ki daure ki ci wani abu, sai mu tafi asibiti. Dama ina so mu je tun last week, kawai ban miki magana ba ne." Ya kai kunnensa bakinta. "Daure ki faɗa min, me kike so?" Ta kwanto jikinsa. "Kai nake so, abokin rayuwata, my soulmate." "Abu mai sauƙi? A soye kike so na ko a gashe?" Dariya ta sabace mata, ta ɗaga kanta sama tana jin ƙaunar Aliyu. Sai ya dawo da ita jikinsa yana murmushi. "Faɗa min mana." "A saka mai da yaji a bani na cinye kayana." "Na nawa kuma? Ai tuni kika cinye kurwa, gangar jikin ce kawai ta rage." "Da miki na mayu." Ta sa dariya tana shafa fuskarsa. Da dabara da wayo da hira da janta da nishaɗi ya samu ta karya, don da bata niyya ci ba. Saboda ta farka jikin nata babu daɗi, ba ta ra'ayin cin komai. Kamin ya ɗauke ta zuwa asibiti sai da ya saka aka mata booking ɗin komai ta yadda da sun tafi ba sai sun wahala ba. Haka kuwa aka yi, suna zuwa ta hau layin gaba, ta wuce ciki, likita ta duba ta, ta yi mata tambayoyi, sannan ta rubuta mata maganin da za ta fara sha, ta ba ta test ɗin jini da na PT, ta ce ta je ta gwada idan sun koma gida. Saboda Aliyu ya ƙi yarda ta yi fitsari a asibitin, wai public place ne. Jinin kawai ya yadda aka ba da, sannan ya sauke ta a gida ya tafi gurin aikinsa. Washe gari shi ya tashe ta daga bacci kamar yadda ya saba, ya sa ta yi fitsarin, ya saka abin awon, domin shi ya san yadda ake amfani da shi. Ita kan bata sani ba saboda bata taɓa gwajin ciki ba, sai dai kawai ta ganta da shi. A ban ɗakin ya bar abin, bai sake shiga ba sai da suka gama sallah, ya yi mata karatu, ta koma ta kwanta, sannan ya shiga ban ɗakin ya ɗauki abin gabansa na faɗuwa ya duba. Ya dubi kansa a madubi ya yi murmushi mai kyau, ya jinjina kai sannan ya fice riƙe da abin. Ya isa inda take kwance, ya yaye bedsheet ɗin da aka siya a gurin Khadija Candy, ya kalli fuskarta, yana ayyana yadda yaransa za su yi kyau idan suka biyo ta. "Alhamdulillah, alhamdulillah," ya furta sannan ya sumbace ta, ya shafa fuskarta yana hura mata iska a fuska. "Kalbina, yi haƙuri ki tashi, ba zan iya barin ki ki wannan baccin ba." Ta buɗe ido da kyar ta kalle shi, sai ya tada ita zaune ya rungume ta. Da ya ji hakan bai masa ba ya miƙe tsaye da ita, ya kwanta da kanta a wuyansa, ƙafafuwanta maƙale a jikinsa. Ita dai ta yi lamo domin bata san waina da ake toyawa ba. Daga ɗakin ya fito falo da ita, ya zauna da ita akan kujera, ya zube akan gwiwoyinsa ya kama hannayenta yana kallon ta with so much emotional. "Kalbina, ni zan miki albishir, kuma ni zan baki gora. Faɗa min me kike so? Ko me kike so a duniyar nan faɗa min zan miki." Ta zama confused. "Me ya faru?" "Komai ma ya faru, faɗa min." Ta tsaya tunani mai zurfi. "Ina son na tafi Makka." "An gama, sai kuma me?" "Ina son na tafi Europe." "Bayan shi?" "Ina son ka so ni har abada." Ya matsa da fuskarsa ya haɗe da tata. "Son ki har abada wajibi ne. Ƙaunarki ciwo ce da ba zan taɓa warkewa ba. Na gode Ayusha da kika bani damar zama mijinki. Kin haɗa duk wani abin da nake so, kuma yanzu ta hanyar ki Allah ya yi min wata babbar kyauta wadda ba zan taɓa iya biyan ta ba har abada." "Menene?" "Baby ne. You had my baby in your tummy. Dama na san haka zai bayyana. Tunda kika zo gidan nan ina ta ƙirga biki period ba." Ta buɗe baki da mamaki, dama ita ma ta zargi haka. "Ciki ne kawai kake ta wannan abu?" Ya zauna kusa da ita ya riƙe fuskarta. Kana ganin tasa fuskar kasan yana cikin farin ciki mara misaltuwa. "No, jini na ne a jikinki Ayusha. I got everything I wanted. Kin maida ni namijin da ya fi kowane gata da farin ciki a duniyar nan. To ni yanzu me zan buƙata kuma? My dream girl." Hawaye ya sauko mata. "Wasu mazan ba su min haka ba." "Wasu mazan kika ce?"
A yanzu kina auren namiji. Ina ƙaunar ki, Ayusha. Ina ƙaunar abin da yake cikin ki fiye da tunaninki. Hasken da ke haskaka duniyata. Ke ce komai nawa. We are family now. Alhamdulillah. Ya kwantar da ita jikinsa a hankali, ya rungume ta ƙanƙan kamar za a ƙwace masa. Kuka sosai take, tana jin wani yanayi da bata saba ba. Ka san jiya da muka je asibiti? Mm. Likitan ta ce kowa ta faɗa mijinta idan ta koma gida. Me? Wai akwai wani sabon technology da ya shigo. Tana faɗa tana cin gauta, shi kuma hankalinsa yana kan system ɗin da yake taɓawa. Ta ce wai akwai allura da ake yi wa mace bayan kwana 2 sai ta dawo a ɗebi jininta sai a saka mijinta. To, saboda me? Wai saboda idan lokacin haihuwa ya yi sai shi ya naƙuda, ba sai ta yi ba, shi zai ji zafin. Sai a lokacin ya kalle ta yana dariya. Saboda ba ni da gata? A'a, ita ce ta ce kowa ta faɗa mijinta, idan mijin zai iya sai ya yi. Yanzu dai ba don kin raina capacity na ba, ta ina za a sa min naƙuda don Allah? Shikenan ni ban da gurin kai ƙara idan an taɓa ni? Ta ƙyalƙyale da dariya. New technology ne fa. To ba za a fara da ni ba. Ina namiji ina naƙuda, abin ai ba zai bada kala ba. Amma kuma da kin ga jarumta, kamin ki motsa ido na haihu. Ya aje system ɗin yana dariya, ita ma dariya take. Ya nufo inda take zaune, ya ɗauki ragowar gautar da ta ci, ya kwashe hancin, ya zuba a plate, ya kakkaɓe mata jikinta, ya ɗauke plate ɗin ya sumbace ta. Allah ya sauke ki lafiya. Amin. Ya nufi kicin ya aje plate ɗin, ya ɗauko mata ruwa da kwaf biyu, ya zuba mata ɗaya, ya zuba a kansa ɗaya. Kalbi na kin matsa riguna na lamba. Ya faɗa yana kallon shirt ɗinsa da ke jikinta. Don tun da cikinta ya fara girma kullum kayansa take sawa. Ta sha ruwan ta miƙa masa kofin. To ya za ka yi? Laifin waye? Nawa. Ya faɗa yana lankwaɓe kai kamar wani maraya. Ya aje kofin sannan ya koma ya ci gaba da aikin da yake. Yana yi yana mata hira saboda baya son ta ji kamar ya ƙyale ta duk kuwa da aikin da ke gabansa. Hannu ta kai ta shafa ƙaton cikinta a hankali tana kallonsa. A yanzu kuma me za ta roƙa? Me ya Allah bai bata ba? Me ya ta rasa ba a maye mata gurbinsa ba? Ita ce yau ake yi wa lele ake tarairaya kamar 'yar gold. Wannan ne cikin farko da ta raine shi da soyayyar ubansa da kulawa kamar ɗan da daga shi ba za a ƙara haihuwa ba a duniya. Aliyu ya bata kulawa ta soyayya, ta ƙauna, ta tarairaya, ta tausayi, ta kyautatawa. Ya ɗauke mata nauyin komai. Idan za ta yi ma sai ya hana, sai idan bai gani ba. Domin ta saba wahala da ciki, sai ya zama na aiki bai mata illa, ba ta jin nauyin aiki da ciki. Amma Aliyu ya sauya kalar jikinta, ta zama wata shagwababbiya kamar ba ita ba. Zama da tashi da riƙe ta yake idan za ta yi. Motsi kaɗan sai ya ce mata me take ji, me take so. Ba ta san ta yi kwaɗayi da zaɓen abinci ba sai da ta auri abokin rayuwarta. Dan cikin na da wata 3 Aliyu yake lelanta da abin cikin har cikin ya tsufa. Ta ɓangaren Ummi ma duk bayan kwana 2 sai ta kira. Da Emily ta gane amfanin haka sai ta riƙa kira da kanta tana gaishe ta. Idan tana kwaɗayin wani abin na daban, Mama Baraka za ta aiko mata. Duk wani motsi nata yana kan idon Aliyu. A yanzu ta san ta yi aure. A yanzu ta san me ake nufi da auren mai son ka, ba wanda kake so ba. A yanzu ta san riba haƙuri tana da yawa. Ta san amfanin wanda ya haƙuri sakamakonsa mai kyau ne. Cikinta na wata 8 aka yi auren Misra da Kamila da mahaifinsu ya haɗe. Bambancin kawai na event ne, domin Kamila ba ta yi komai ba bayan henna day. Misra kuwa ta yi duk wani event da ya kamata budurwa ta yi. Haka Emily ta saki jiki aka riƙa komai da ita. A nan ta ƙara sanin daɗin 'yan uwa da kuma muhimmancinsu. Kusan komai za a yi sai an nemi shawararta, sai an saka ta a ciki. Each and every minute sai Aliyu ya kira ya tambayi lafiyarta, wanda kusan shine abin da ya fi kowanne yi mata daɗi. Tana son kulawa kuma ta samu a gurin abokin rayuwa na har abada. Auren Kamila da wata 1, Emily ta haifo kyakkyawan yaronta bayan kwashe awanni tana naƙuda. Ta yi sa'a cikin bai zo mata da wani laulayi sosai ba, wataƙila saboda ta saba da wahala ne, wataƙila kuma wannan daga jinin ubansa ne. Amma gurin naƙuda bata sha da sauƙi ba. Sai dai daga ƙarshe ta haihu lafiya, aka fito da yaron fari kyakkyawa kamar ita. Sau ɗaya Aliyu ya karɓi yaron ya duba, ya miƙa Maman Baraka, bai sake bi ta kansa ba sai da aka fito da Emily daga ɗakin haihuwa, sannan hankalinsa ya kwanta. Ɗaki ɗaya aka ware mata saboda ta samu hutu kamun a sallame su. Aliyu ne farkon mutumin da ya shigo ɗakin, Ya nufo inda take kwance, ya shafa kanta cike da tausayi kamar zai zuba mata da hawaye. Sannu, Allah ya miki albarka, Allah ya raya abin da ya bamu, Allah ya bamu ikon masa tarbiyya da ɗaukar nauyinsa, Allah ya baki lafiya, I love you so much. Ya sumbace ta, sai shafa kanta yake kamar zai cinye ta. Idonta ya cika da hawayen farin ciki. Ta haihu lafiya kuma zagaye da 'yan uwa da mijin da ke ta ɗauke zuwan ɗansa duniya. Shi ne namiji na farko da ya nuna mata tsantsar kulawa da soyayya, ya tsaya a kanta har ta haihu, kuma ya riƙe yaronsa ya mata godiya. Na gode da ka kasance a rayuwata. Ya share mata hawaye sai ya sake mata kiss. Mama Baraka da sisters ɗinta da 'yan uwanta suka turo ɗakin, sai ya ɗaga ya janye hannunsa daga jikinta. Mama Baraka ta miƙa masa yaron ya karɓa, ya ciro wayarsa ya kira Ummi video call. Tsaba farin ciki Ummi ta ji kamar ta baro Abuja a ranar ta zo Kedi. Dama tana son yara, tana son zuri'a, balle kuma ta Aliyun da yake kamar abokin shawararta. Rabanta da ganin su tun cikin Emily na wata 6, lokacin da suka zo wani mitin na siyasa ita da mijinta. Washe gari aka sallami Emily daga asibiti bayan sun yi mata ɗinki saboda ta samu ƙari. A gidanta aka dawo da ita saboda Aliyu ya yi yarjejeniya da Mama Baraka tun kamin ta haihu cewar a bar masa matarsa a gidansa, ba zai yarda a kai ta gidan Mama Baraka ba. A dole ta amince domin mai son naka shi ma naka ne. Aka dawo da Emily gidan Aliyu, ‘yan uwansa da suke cikin garin Kaduna na ɓangaren dadinsa da na Ummi suka yi ta zuwa barka suna kawo masa alheri. Dama wancan haihuwa abin bai zo da rai ba, ba a yi masa kyauta ko biki ba sai yanzu. Yayansa kusan kullum sai ya kama matarsa ta wuni a gidan, sai dare ya zo ya ɗauke ta su koma. Saboda tana da kyakkyawar fahimta da Emily ba kamar Kamila ba. Abinci mai kyau Emily take samu, babu ruwanta da yaron sai idan za ta bashi nono. Wata 'yar dangin su Aliyu ce masu karamci. Wata 'yar dangin su Aliyu ce masu ƙarancin rufin asiri aka bar mata tana goyon yaron. Mai masa wanka daban ta shirya shi, ta gasa masa cibiya. Yanzu ne Emily ta san wasu al'adu na jego da haihuwa, domin a baya ita kaɗai take haihuwarta cikin wahala, a yanzu kuma ga tarin 'yan uwa da mijinta a kusa da ita. Ana sauran kwana 2 a suna Umi ta dira a garin Kaduna, a gidanta da ke Kaduna. Abinka da 'yan siyasa, har abin da bai kai ya kawo yi ake. Sai barka ta koma gurin Ummi ana haɗa da abubuwan alheri. Dama kuma wani abin biki ne, dole ita ma za ta rama musu. Kusan ita ta tsara yadda komai zai gudana saboda Emily ba ta da ƙawaye. Sai sababbin maƙota da kuma 'yan uwan miji da 'yan uwanta da suka zame mata ƙawaye. Ranar suna yaro ya ci sunan mahaifin Aliyu, Mutallab. Aka yi masa alkunya da Abul Khairi. A ranar Emily ta ga biki ba ji ba, ta san meye daɗin 'yan uwa, meye 'yan uwa da kuma abokan arziki. Ta san daɗin haihuwa a cikin dangi ba a gurin bare ba. Ta samu alheri sosai, kusan duk abin da aka ba Ummi na biki tun daga tufafi, kayan jarirai sai da ta kawo mata su. Bayan ta yi mata nata kayan barkan irin wanda take wa matar yayan Aliyu a duk lokacin da ta haihu. Mama Baraka ma ta mata nata domin Abulkairi ne jikanta na farko, gashi kuma tana ƙoƙarin kyautata a Emily. Dr. Abi ma bai yarda an bar shi a baya ba, duk da kasancewar bai samu zuwa ba saboda shi ma yana ta shirye-shiryen nasa auren ne. Amma ya saka wata online vendor ta shirya Emily kayan barka daga Kano aka kai mata har Kaduna. Uban yaro kan dama tun kamun a haihu ya yi bukin kayan barka gurin wata cousin ɗinsa da take sayar da kayan yara, da sharaɗin idan mace ce ga budget ɗin da zai biya, haka ma namiji. Ya yi payment ɗin tuntuni, ana haihuwarsa da kwana 3 aka kawo kayan, har sai da Emily ta rasa bakin yi wa Aliyu godiya. A haihuwar Abul Khairi, Emily ta san ta ci naman sunan ɗanta, ta san a aje mata nama mai uban yawa a ce nata ne ita kaɗai bayan an ba wa mutane. Duk abubuwan da aka yi babu wanda ya fi burge ta kamar taron suna, saboda ta ga mutane sosai, wasu ma bata san su ba sai a lokacin. Wasu kuma sai a lokacin suka san Aliyu ya sake mata ba Kamila ba, kuma ya sauya gida. Ame bata zo mata barka ba, amma ta aiko mata Fatima an yi komai da ita kamar yadda aka yi na aurenta. To ai Allah ne da kansa ya ce inna ma'al usri yusra. Kawai dai kai bawa ka yi haƙuri ka kuma jira lokaci, ko a duniya ko kuma bayan duniyar. Amma Allah ya yi alƙawarin duk wani tsanani yana tare da sauƙi. Kuma duk abin da ba a baka wanda ka so ba, to lallai Allah shi ya san ma'anar rashin baka, kuma ya maka kyakkyawan tanadi domin sa. To, Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi duniya da lahira.
To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.